Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, darasin mu a yau zai nuna muku wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da ita wajen tura kuɗi a wayar ku ba tare da kun zo banki ba, inda za a caje ku ₦10 kacal a matsayin transfer charge da kowane irin banki kun ka tura ma. Saɓanin hanyoyin da muke amfani da su, inda za ka ga mutum idan ya yi transfer sai ka ga an caje shi ₦53, ₦80, ₦100, wasu ma har sama da ₦100. Wannan bidiyon mun yi shi ne musamman ga masu amfani da account ɗinsu na GT Bank. Ga wayanda ba su ga na bankin su ba, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sirrin Banki TV, domin ganin na bankin ku. Idan ba mu manta ba, a cikin wannan tasha tamu na yi irin wannan bidiyo wanda ake amfani da application ɗin GT World na GT Bank a wajen yin irin wannan transfer. Insha Allah a cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna muku yadda masu ƙananan wayoyi za su yi amfani da wannan damar domin ganin kun samu sauƙi cajin da ake yi muku a duk lokacin da za ku yi transfer zuwa wani account ɗin da ba na bankin ku ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, kada ku manta, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku yi haƙuri ku danna muna alamar subscribing, sannan ku danna mu mana ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da mun ka ɗaura sababbin shirye-shiryen mu ku za ku fara samu. Mun gode.
Da farko dai ana buƙatar ka sa wannan code da ake transfer da shi da wanda ake amfani da shi wurin yin transfer. Misali, sai ka sa wannan code ɗin kamar haka. Sai a kira wannan naka da ake ganin Allah da shi, misali kamar haka sama. Kana kira zai buɗe ma, sai ka sa number 1, wato continue kenan. Daga nan kuma sai ka zaɓi transfer to other bank idan kana son ka tura wannan babar irin na bankin ka, misali number 4. Sai mu sa amma nawa ne, misali 10,000. Sai ka aika musu. Kana tura za a ce a sa account number, sai ka sa account number, misali account number zan sa na Access Bank misali a daidai wannan lokaci, sai ka sa account number a daidai wannan lokaci, sai ka sa account number, sai ka rinƙa yin sauri saboda minti 2 ne ka shirya gare ka. Daga nan kuma sai ka zaɓi sunan banki, misali ga na Access Bank ne, sai ka sa 3 Access Bank. Kana zaɓawa yanzu ga sunan shi ya fito, "Enter your 737 pin or token to confirm transfer of 10,000 naira to Muhammad Lawal." A sunan shi ga ya fito ga account number na kuma a 25 naira charge, enter 0 to cancel. To a lokaci ga sun ci maka 25 naira charges, amma idan ka yi transfer din za ka ga cewa charge da aka cire ₦10 ne, ba wai naira ne ba. To a lokaci sai ka sa wannan kuɗin naka take transfer, misali ga shi 0 shine kuɗin da ke transfer shi. Ya danganci kuɗin da ke transfer shi. Idan baka sani da aka kai ita nan code ba, Allah su a cikin wancan ta na ya bani wannan code din. Don haka sai ka sa wannan code naka kamar wanka, kamar yadda kuka sa nawa, sai ka sanda. Kana sanda, insha Allah za kuɗin sun ta kuma za a cire maka ₦10 kacal a matsayin transfer charges. Kamin dan gwada muku wannan film, da Allah yana buƙatar ku danna min like da wannan bidiyon nawa a wannan lokaci. Sai ka sanda, kana sanda za ka ci kuɗin sun ta kuɗin kai misali. To wannan code ba kowane code ba illa shine wannan shine kuɗin da wato ake amfani da shi wurin yin wannan transfer. Duk mai amfani da GT ba da ya amfani da wannan code wurin transfer account ɗin shi na GT da zuwa wani bankin da ba na shi ba, ko nawa ne transfer ɗin, ₦10 ne za a cajin shi. Na gode da kula ku daga naku Nuhu Shehu Kaji. Ku tarbe ni a bidiyon mu na gaba domin ganin wani sabon bidiyo masu ilmantarwa da ƙayatarwa kuma da faɗakarwa.